Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran tare da ni Murtala Abdullahi Hamza. Gwamnatin jihar Kano ta ware naira biliyan 16 domin biyan kuɗaɗen alawus na tsaffin kansiloli a faɗin jihar Kano. Gwamna Abba Kabir Yusuf ne ya bayyana haka a yayin bikin ƙaddamar da biyan kuɗin a gidan gwamnati. Abdullahi Mustapha na da cigaban wannan rahoto.
Fiye da tsaffin kansilolin jihar Kano 3,000 ne da suka yi aiki tsakanin shekara ta 2014 zuwa ta 2024 suka taru domin nuna farin ciki kan ƙarshen zaman rashin tabbas na biyan haƙƙoƙinsu. Suna farin ciki ne bisa amincewar da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi na fitar da kuɗi naira biliyan 16,000 domin sauke wannan nauyi da ya daɗe akan gwamnati.
Kansiloli na jihar Kano, mu godewa Allah, mu godewa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, ni ya fita kunya.
Za a yi biyan ne kashi-kashi. Kansilolin da suka yi aiki tsakanin shekara ta 2014 da ta 2017 za a biya su nan take. Waɗanda kuma suka yi aiki tsakanin shekara ta 2018 zuwa ta 2020 za su karɓi kuɗaɗensu tsakanin watan Yuni da Yuli, inda za a biya waɗanda suka yi aiki a shekara ta 2021 zuwa ta 2024 tsakanin watan Agusta da Nuwamban wannan shekara.
An ce ga 'yan wannan ɓangare, ga ɗan wannan ɓangare. Muka ce mu wannan ba shi ba ne a wannan halin da muke ciki. Ya zama wajibi a kanmu mu biya ku gaba ɗayanku.
Gwamna Yusuf ya bayyana cewa ba tare da la'akari da bambancin siyasa ba, an yi wannan al'amari ne domin girmama aikin da suka yi da kuma sauke nauyin gwamnati da kuma tabbatar da adalci a shugabanci. Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
To a nan kuma, sabon mataimakin sufeto janar na 'yan sanda shiya ta ɗaya ya yi alkawarin haɗa kai da sauran hukumomin tsaro domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma. A lokacin da ya shiga ofishinsa a nan Kano, AIG ɗin ya jaddada mahimmancin ƙoƙarin haɗin gwiwa, inda ya buƙaci masu ruwa da tsaki da su haɗa kai wajen yaƙi da rashin tsaro. Ga rahoton. Shugaban 'yan sanda haifaffen Katsina AIG Garba Ahmad ya yi ayyuka daban-daban a sassan 'yan sanda daban-daban a faɗin ƙasar nan kafin ya dawo hedikwatar rundunar 'yan sandan da ke Abuja. Daga nan aka turo shi Kano a matsayin mataimakin sufeto janar mai kula da shiya ta ɗaya, wanda ta ƙunshi jihohin Kano da Jigawa. A yayin ganawarsa da manema labarai, AIG Garba Ahmad ya yi amfani da damar wajen neman goyon bayan masu ruwa da tsaki da al'ummar jihohin Kano da Jigawa. Sabon AIG ɗin ya ce samun goyon bayan yankin shi ne mabuɗin samun nasararsa a matsayinsa na shugaban 'yan sanda da ke kula da jihohi guda biyu.
Aikin ɗan sanda shine kare rayuka da lafiyarsu da kuma dukiyoyinsu. Ba za mu iya cimma burin wannan ayyuka ba ba tare da haɗin kansu ba, domin don su muke aikin nan. Insha Allah za mu yi duk abin da ya kamata mu tabbatar mun cimma wannan ƙudiri da aka sa mana.
AIG ɗin ya ƙara da cewa zai gudanar da manufofin buɗe ƙofa domin ofishinsa na maraba da shawarwarin 'yan ƙasa, musamman 'yan jarida da suke abokan hulɗar aiki, yana mai cewa duk wanda yake da sahihan bayanai yana da 'yancin baiwa 'yan sanda domin tabbatar da tsaro a ƙasar nan. Murtala. Zulhijja yana ɗaya daga cikin watanni masu alfarma na kalandar Musulunci, tare da kwanaki 10 na farko a matsayin mafi falala a wurin Allah. A cikin wannan rahoto, Hussaini Shehu Hussaini ya yi duba kan mahimmancin kwanaki 10 na farko na watan Zulhijja. Ga rahoton nasa.
Shari'ar Musulunci ta fifita waɗansu lokuta a kan wasu don al'umma su ci gajiyarsu don samun tsira a nan duniya da lahira. Kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja na ɗaya daga cikin misali, kasancewar Alkur'ani mai girma ya girmama sha'aninsu ta hanyar rantsuwa da su.
والفجر وليال عشر والشفع والوتر.
Wata ne mai falala, ana faɗar falalarsa sosai.
Tanadin da muka yi shine za mu raye dararenmu da addu'o'i da sallah.
Ana buƙatar al'ummar musulmi da su ruɓanya ƙoƙari wajen aikata ayyukan alkhairi da za su kusantar da su zuwa ga mahaliccinsu, kamar ambaton Allah da kuma ba da sadaka.
Ma'aiki kuma sallallahu alaihi ya fidda mana wasu ayyuka waɗanda ake yi a wannan lokaci na kwanaki 10, kamar tahamidi, tahalili, tasbihi. Yana cikin kwanaki 10 ma hatta layya da ake yi, don kusata ce ga biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Malaman sun ja hankalin al'umma da su ruɓanya ƙoƙari wajen addu'a ga ƙasar nan don fita daga irin ƙalubalen da take fama da su. Hussein Shehu Hussein, labaran NTA.
To jama'a, labaran suna zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na NTA Kano. Labaran za su ci gaba bayan wannan sako. To barkamu da dawowa. Ƙarfafa ƙananan 'yan kasuwa da masu gudanar da ayyukansu ya kasance ginshiƙin bunƙasa kasuwanci a Najeriya. A cikin wannan rahoto, Habibu Hussein ya bayyana wani matashin ɗan kasuwa wanda ke yin tazarar sa'a a sana'arsa ta yankan farce. Ga rahoton nasa.
Matsalar rashin aikin yi da kuma ƙarancin guraben ayyukan yi ya kasance jigo na matsaloli da ake fama da su a wannan ƙasa, wanda hakan ya tilasta gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki na dagewa wajen wayar da kan al'umma tare da samar da tsare-tsare na tattalin arziki da za su taimaka wajen samar da ayyukan yi tare kuma da rage yawan zaman banza a tsakanin matasa. Amma sai dai labarin ya sha bamban ga rayuwar Jamilu Yakubu mai shekaru 27, wanda ya ɗauki sana'ar yankan farce a matsayin sana'ar dogaro da kai.
To ai ka san yau da gobe kowa da irin tunaninsa. Za ka shiga kasuwa, za ka ga abubuwan da ya dace ka sayo ka ƙara akan kayan aiki, sannan kuma kana yin ayyukan mutane na gari suna baka shawara akan ka sayo kaza, ka sa kaza, ka sayo wancan, ka canza wancan domin samun ci gaban ka.
Jamilu ya bayyana wannan sana'a ta yankan farce a matsayin sana'a mai muhimmanci a gare shi, domin kuwa tsawon sama da shekaru 12 ita ce hanyar da yake samun abin ɓatarwa.
A rana nakan yi kamar cinikin 5,000, 7,000 haka a misali, tun da kaga yau da gobe sai Allah. Ta yi wata ran akwai aikin da yawa sai a shiga bizin ma da aikin yayi wa, wata ran kuma ba aikin ma.
Tsarin yadda ya zamanantar da harkar tashi da kuma yadda ya tsabtace ta ya sanya da yawa daga cikin kwastomominsa suke yabawa da tsarin yadda yake gudanar da sana'ar tasa.
Kan farcensa daban yake da na kowa, duba da yadda zaka duba ga yadda ya zamanantar da sana'ar tasa. Gashi dai mutane za su ga kamar karamar sana'a ce, amma yadda ya zamanantar da ita, tsakani da Allah, ko kai in ka gani za ka yi sha'awa ka ga cewa yana yi ma wannan aikin. Dan ni yanzu kaga kamar ni yanzu farce na komai tsayin da zai yi, idan dai ba shi ya zo ya gyara min farce ba, gaskiya haƙura nake yi.
Wannan lokaci farko din na fara ga wannan sana'a, kuma zai taimaka wa matasa da yake tasowa yanzu. Wallahi ni da na gan wannan ne farko da na taba gan wannan harkan sana'a, ban taba gan irin sana'a aka ba da ka fito da kuma yana da tsafta.
Sun yaba jajircewa da kuma ƙarfin gwiwa irin ta Jamilu, inda suka yi kira ga sauran matasa a wannan ƙasa da su rungumi sana'a komai ƙanƙantarta, domin kuwa hakan zai taimaka wajen yaƙi da fatara da kuma rashin aikin yi a wannan ƙasa. Habib Hussein, labaran NTA.
To sai kuma rahoton wasanni wanda wakiliyarmu Amina Mahe ta haɗa mana.
Kyaftin ɗin Super Eagles Ahmad Musa ya buga wasansa na 110 ga Najeriya yayin da tawagar ta doke Black Stars ta Ghana don samun tikitin shiga wasan kusa da na ƙarshe na Unity Cup. Kano Pillars sun shiga jerin ƙungiyoyin da suka fi ƙayatarwa a kakar bana, inda suka kammala a matsayi na tara a teburin NPFL da maki 53 daga wasanni 38. Messi ya jagoranci Inter Miami ga nasara da ci 4-2 a kan Montreal a gasar MLS. Thunder Timberwolves sun doke Minnesota a karawa ta biyar don samun gurbin shiga wasan ƙarshe na NBA.
To sai kuma a hasashe yadda yanayi zai kasance a gobe a nan birnin Kano da masu manyan birane a ƙasar nan. To sai kuma saƙon masana na yau. Akan iya samun gobara a kowane lokaci, a bisa hakan ne ake shawartar al'umma da su nemi ilimin yadda ake amfani da na'urar kashe gobara don gujewa afkuwar gobara. To jama'a, iyakaci abin da ya sauka kenan, a huta lafiya.
Thank you for joining us on NTA Kano News. I am Amin Umar, and now the news. Kano State Government has earmarked about 16 billion naira for the payment of outstanding severance benefits and other allowances owed to former councillors across the state. Governor Abba Kabir Yusuf disclosed this during the official flag-off ceremony held at the Kano Government House. Abdullahi Mustafa reports.
Former councillors who served in Kano State between 2014 and 2024 gathered in celebration, marking the end of years of uncertainty over the payment of their outstanding entitlements. Their joy follows Governor Abba Kabir Yusuf's approval of 16 billion naira to settle the long-standing obligations owed to grassroots legislators. The payments are to be disbursed in structured phases. Councillors who served from 2014 to 2017 will be paid immediately. Those who served between 2018 and 2020 are scheduled to receive their entitlements between June and July, while payments to those who served from 2021 to 2024 will be completed between August and November this year.
This moment is not merely ceremonial. It is symbolic of our administration's unwavering commitment to upholding dignity, fairness, and accountability in public service.
Governor Yusuf emphasized that regardless of political affiliations, The move reflects his commitment to honoring public service, fulfilling government obligations, and upholding accountability in leadership. In Kano, Abdullahi Mustafa, NTA News.
To security, and now the new Inspector General of Police for Zone 1, AIG Garba Ahmad, has pledged to collaborate closely with other security agencies to safeguard lives and property across the zone. Upon assuming office in Kano, the AIG emphasized the importance of collective efforts, urging all stakeholders to unite in the fight against insecurity, describing it as a shared responsibility. Murtala Abdullah Hamza has the details.
The Katsina-born police boss, AIG Garba Ahmad, served in different capacities at different police formations across the country before returning to the force headquarters, Abuja, from where he was deployed to Kano as Assistant Inspector General in charge of Zone 1, comprising Kano and Jigawa State. During his maiden engagement with the media, AIG Garba Ahmad used the platform to solicit the support of all stakeholders and the citizens of Kano and Jigawa State. The new AIG said support of citizens is key to his success as the police chief in charge of two states.
I will appeal to the citizens of Kano State to give us maximum cooperation so that we can be able to serve them better. The essence of police is to safeguard life and property, and we cannot do that successfully without their cooperation.
The AIG added that he will run an open door policy. As such, his office will welcome input from citizens, especially the journalists who are partners in progress, saying that anyone with valid information is free to share with the police to ensure safety in the country. In Kano, Murtala Abdullahi Hamza, NTA News.
And from security to religious matters, where Dhul Hajj is among the sacred months in the Islamic calendar, with the first 10 days as the most sacred in the sight of Allah. In this report, Hussaini Shehu Hussaini takes a look at the significance of these 10 most sacred days.
In the Islamic Sharia, certain durations, times and sites are made sacred for believers to take advantage of the blessings and the mercy of Allah to achieve salvation in this world and the hereafter. First 10 days of Zulhijjah is among such periods, as amplified in the Holy Quran, as the days that Hajj rites are connected.
والفجر وليال عشر والشفع والوتر.
Muslims are therefore encouraged to redouble their efforts in acts that will draw them closer to Allah, like praising the Creator and giving out charity, among others.
And Prophet ﷺ has emphasized the importance of these days and the importance of devotion in worshiping Allah subhanahu wa ta'ala in these 2 days. So that's why it is within the 10 days, Yom al-Eid al-Adha is coming, and that very day, to slaughter your sacrifice, is that a cow, a ram, a camel, or what have you, is the most important that very day. It's within these 10 days. And it's also the day, in the ninth day, you are going to perform Arafat. And sallallahu alaihi wasallam, he said, Al-Hajju Arafah. It is within these 9, 10 days.
The clerics urge believers to be steadfast in supplications and prayers for the country to overcome its challenges. Hussein Shehu Hussein, NTA News.
You are watching the news on NTA Kano, and there will be more reports after this time out. Welcome back. This is NTA Kano News.
Empowering small-scale businesses and their operators remain a cornerstone of Nigeria's entrepreneurship development agenda. In this report, Habibu Hussaini profiles a young entrepreneur who is making his mark in the manicure industry and innovation and innovative transformation from a traditional nail cutting.
Unemployment and limited job opportunities remain a major concern in Nigeria, prompting government and stakeholders to intensify awareness campaigns and implement economic development initiatives aimed at job creation and reducing youth idleness. But for 27-year-old Jamil Yakubu, the story is different. He has carved a niche for himself in the manicure business.
I am always open to accept and apply modern way of doing things, and it is working for me as customers keep calling me to patronize my services.
Jamilu says the business means a great deal to him, as it has served as his primary source of income for over 12 years.
I make profit of 5 to 7,000 naira daily from this business.
His modern and hygienic approach to the service is something many of his clients deeply appreciate.
But this one is a lovely something that somebody can, it's a very neat something. Like other people carrying just the scissors and some other this thing, but this one is sanitized. He sanitized everything before he starts. It's a very good business, seriously.
Look at the instrument already sef, he's even saying everything. Look at the, he has hand sanitizer, he has everything, soap, everything is there, so it's okay. It's not compared to the others. If you see, it's just one nail cutter, small soap, that's all. But this one, haba, even if it's you sef, this kind of thing is already okay for you. It's even comfortable already.
They commend his dedication and encourage other young people to explore small-scale businesses as a viable means of tackling poverty and unemployment in the country. In Kano, Habib Hussein, NTA News.
Moving on, correspondent Amina Mahe standing by with happenings from the world of sports.
Super Eagles captain Ahmad Musa marks his 110th appearance for Nigeria when the team beats Black Stars of Ghana to secure Unity Cup semi-finals. Kano Pillars named among the most exciting teams of the season, finishing ninth on the NPFL table with 53 points from 38 matches. Messi leads Inter Miami to 4-2 victory over Montreal in MLS. Thunder Timberwolves defeat Minnesota in Game 5 to reach NBA Finals.
And the next is a look at weather prospects for Friday, 30th May 2025 in Kano and some selected cities. From weather now to experts' advice, who says fire emergencies can happen at any time. It is advised that you know how to use fire extinguisher in case of emergency. And that was the news. Thank you for watching. I am Amin Umar.